Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa dubin wani aljanin ƙarya ya cika bayan zarginsa da karɓar kuɗaɗen wata mata da nufin yi mata addu'a, kuma ya ce idan ta faɗa wa wani za ta haukace. Jami'in kiyaye afkuwar haɗura ya gamu da haɗari bayan da wani mai mota ya tafiyar ruwa da shi, wanda a yanzu hukumar ke neman direban ya kawo kansa. Wani ɗan ƙasar Japan ya auri wata 'yar tsana mai siffar wata fitacciyar mawaƙiya, inda ya yi bikin cikarsu shekaru 6 da aure. Za ku ji yadda masana kiwon lafiya suka ce a yanzu mai ɗauke da cutar ƙanjamau zai iya auren wanda ba shi da cutar har ma kuma a samu rabo. Muna tafe da rahoto na musamman kan ƙarancin cibiyoyin kula da masu ciwon kansa a arewacin ƙasar nan, da hakan ke ci gaba da barazana ga masu ɗauke da cutar. Waɗannan da ma wasu ƙarin labarai tare da rahotanni za su zo muku idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da yadda masu larurar kansa ke fama da ƙalubale iri-iri, ga tsadar abinci ga ta rayuwa. Baya ga wannan, akwai kuma ƙarancin cibiyoyin duba marasa larurar a nan Najeriya, ga kuma uwa uba cin kuɗi da cutar take yi, inda allurar nan da ake musu ta kashe ƙwayoyin cutar yanzu haka take neman ta gagari masu rufin asiri, ballantana talaka bawan Allah. Wannan ya sa idan wannan larura ta kama talakan, ƙarshe sai dai ya dangana da neman taimako zuwa shafukan sada zumunta ko kafafen yaɗa labarai, ko kuma ya haƙura ya koma maganin gargajiya. Halima Abdullahi ɗalibar jami'a ce wadda ciwon kansar ta kassara, har ma ta sanya ta ajiye karatunta. Ta bayyana wa filin Inda Ranka cewa ta daɗe da wannan ciwo a jikinta, kuma dukkanin magungunan nata na da matsananciyar tsada. Har ma ta shaida mana cewar tun iyayenta na biya mata kuɗin maganin har ta kai ƙarfinsu ya ƙare.
Da na fara karatu ina digiri level 300, amma saboda rashin lafiyar yanzu na dawo gida ba karatu. Kullum muna hanyar zuwa asibiti. Ba ma samun taimako daga wajen gwamnati. Don Allah gwamnati taimaka mana mu ma suna sa mu a cikin waɗanda za a taimakawa, saboda kula da rashin lafiya yana buƙatar kuɗi da yawa da taimako. Iyayena suna shan wahala saboda komai nasu ya ƙare, sun yi iya ƙarfinsu ya ƙare.
Kazalika ita ma mahaifiyar wani saurayi ta shaida mana yadda take fama da ciwon ɗan nata, da a wani lokacin ma sai ta sai da wata kadara tata domin ta saya masa magani.
Daga dai tarin TB ya fara. Aka yi treating ɗin TB, mun ɗauka ya tafi, ido ya zo ya tafi, sai ya fara rama. Ya fita zai je wurin abokanansa, kawai ya yanke jiki a titi ya faɗi. Sai aka kira ni aka ce ga wani yaro nan kurma ya faɗi. Washe gari sai na ce bari mu je asibitin malam. Yana faɗan abin da yake damunsa, ina gaya likita, sai likita ya fara rubuta mana tasa-tasai. Aka yi tasa-tasan nan, sai wasu tasa-tasan, sai aka ce za a ɗan yanki surgery, wai ashe wai ƙirjinsa gefe ɗaya ya kumbura. Shi bai taɓa faɗa ba. Muka je aka yi test, aka duba, aka gani kansa ce kaza kaza kaza.
Sai dai gwamnatin da ta shuɗe a nan Kano ta samar da cibiyar zamani ta kula da masu ciwon kansa, wadda aka makare ta da ingantattun kayan aiki na zamani. Har ma a wancan lokacin aka raɗa wa cibiyar sunan mai ɗakin tsohon gwamnan Kano, wato Hafsat Abdullahi Ganduje, wadda a yanzu aka mai da sunan cibiyar ya koma Cancer Treatment Center. To amma tun a lokacin da aka ƙaddamar da buɗe waccan cibiya bata fara aiki ba har yanzu. A gefe guda ciwon kansar yana ƙara ƙamari tare da samun yawaitar masu ɗauke da shi, wanda ke buƙatar kulawa daga waccan cibiya da aka kashe mata maƙudan kuɗaɗe. Ko menene dalilin wannan shakulatin ɓangaro da aka yi da waccan cibiya? Dr. Zayyad Faruk shine shugaban wata hukuma mai lura da asibitocin zamani na gwamnatin jihar Kano, wadda wannan cibiya ta masu kula da larurar kansa take ƙarƙashin ofishinsa. Ya ce yanzu haka shirye-shirye sun kankama na fara aiki a asibitin. Abin da ya rage kawai shine a ba su lasisin fara amfani da injinan da ke ƙona kansar.
Ina mai farin cikin gaya miki cewa an samu ci gaba sosai, saboda su wannan kamfanin mun zo mun duba wannan contract da suka yi signing da waccan gwamnatin da ta sauka. Mun gyara abubuwan da muke ganin cewa ba za su haifar da ɗa mai ido ma gwamnati ba. Sun yadda mun zauna da su da lauyoyinmu an canja wannan contract. Kuma a maganar da nake miki, mai girma gwamna tuntuni ma ya ba da yarjewarsa na cewa su ci gaba da aiki a buɗe guri. Saboda haka maganar ma da nake yanzu sun ɗau ma'aikata da likitocin wanda suke ƙwararru ne, likitocin gashi daga gida da waje.
Yanzu haka dai akwai matuƙar ƙarancin ire-iren cibiyoyin kula da ciwon kansar a arewacin ƙasar nan, da a mafi yawan lokuta sai masu larurar sun bar jihohi sun tafi Zaria ko Ibadan ko kuma jihar Borno sannan suke samun kulawa da wannan ciwo. Lamarin da ke buƙatar haɗin kan gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan domin dafawa masu larura. Har yanzu muna batun kiwon lafiyar, inda masana a fannin suka ce mai ɗauke da cutar ƙanjamau a yanzu zai iya auren wanda ba shi da cutar har ma kuma a samu rabo, wato dai su haifi yaran da ba sa ɗauke da cutar. Dr. Usman Bashir shugaban hukumar da ke kula da cuta mai karya garkuwar jiki ne a nan Kano, wato Saka, ya bayyana hakan har ma ya ce ana samun nasarar yin aure bayan bin wasu dokoki da za a gindaya wa ma'auratan kafin aure, da hakan ta sanya izuwa yanzu aka fara samun ƙarancin yara masu ɗauke da cutar.
An ce idan ɗaya yana da cutar ɗaya baya da ita ba za a yi aure ba. To amma yanzu an kawo ci gaba da muke kira PrEP, wato mutum zai iya auren mai ɗauke da wannan cuta idan aka bi wasu dokoki da ake zayyanawa a asibiti. So kin ga wannan ma shi ma ci gaba ne, kuma su haifi yara kuma ba su da ita ba. Su muke kira discordant couples, wato ma'aurata wanda ɗaya baya da shi ɗaya yana da shi. Wannan tsarin a ƙasashen duniya an daɗe ana yin sa a wasu ƙasashe. To amma yanzu ya samu karɓa ko ina saboda mu Najeriya mun fara. Taken mu shine ta ya za mu daƙile haihuwar yara masu ɗauke da wannan cuta.
Su ma wasu ma'aurata da suka samu nasarar yin auren har na tsawon shekara 6 ba tare da matar ta ɗauki cutar a jikin mijin ba, sun yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayanin wannan sirri nasu.
Ina da ita, na binkita an gaya min, aka ɗora na asibiti, likitoci suka ɗora mu akan yadda za mu bi dokoki mu kare kanmu, har suka gaya mana cewa mutum ba zai iya samun wacce ba ta da cutar mutum ya aure ta.
Kawai tawakkali ne na bawa Allah al'amarin shi. Gashi na shekara 6, yara 2.
Ƙa'idojin da suka shimfiɗa muku suna da ɗan wahala ne?
Gaskiya ba su da wahala, amma duk yadda zan yi wa mutum bayani ba zai fuskanta ba, sai dai ya je gurin manya su yi mishi bayani sai ya fahimta.
Wani bincike da hukumar Sakan ta yi ya nuna cewa kimanin mutane miliyan 2 ne suke ɗauke da cutar ƙanjamau a faɗin ƙasar nan, yayin da a Kano masu ɗauke da cutar suka zarta 32,800. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Wata kotun shari'ar Musulunci ta aike da wani aljanin ƙarya gidan gyaran hali bisa zarginsa da karɓar kuɗaɗen wata mata da nufin ya yi mata addu'a, kuma ya ce idan ta sake ta faɗa wa wani za ta haukace. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda suka gurfanar da Yusuf Usman Kofar Wambai a gaban babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zaman ta Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, ɗauke da takardar tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da tsoratarwa da cin amana da kuma cuta. Jami'in kotu Awal Yusuf ya karanto masa, amma daga bisani saboda wani dalili mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya ya juyar da shari'ar zuwa babbar kotun shari'a musulunci ta Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Sani Ibrahim. A can ma da an karanto masa kuma nan take amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali zuwa ranar 18 ga watan 1 domin yin hukunci. An dai sami Yusuf Usman tare da Joseph Ilyasu, amma shi ana zargin ya gudu da karɓar kuɗin mai ƙara har naira 383,000 da nufin yi mata addu'a, kuma suka ce idan ta faɗa wani za ta haukace, kuma ana zargin sun kira ta a waya da nufin aljani ne yake mata magana.
To a gaida Baka Noma. Ita ma wata kotun shari'ar Musulunci a nan Kano ta ba da sammaci ga tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana a gaban kotun tare da wasu mutane bayan da wasu malamai da ɗaliban wata makarantar Islamiyya a unguwar Sabuwar Gandu suka yi ƙara bisa wata dambarwa. Tun da fari dai sun yi ƙarar Ɗahiru Shekarau da Haruna mai unguwar Sabuwar Gandu da Shehu mai hula da Alhaji Sharubutu da Tahir Yusuf da kuma Salisu Lawal Indabawa.
Kuma sun shigar da ƙarar ne a gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Sani Ibrahim, inda suke neman taimakon shari'a akan yadda suka ce bayan da Malam Shekarau ya mallaka musu filin makarantar, ya kuma ce ya bayar da shi a matsayin waƙafi, kuma an gina makarantar bisa samun tallafin al'umma. Yanzu kuma kwatsam suka ce Malam Ɗahiru Shekarau ya jagoranci sayar da makarantar. A zaman kotun da ya gabata, lauyan wanda aka yi ƙara ya roƙi kotu ta ba su lokaci inda za a je a yi sulhu, amma har zuwa yau ba su neme su ba. Sai dai a zaman kotun na yau lauyan masu ƙara ya bayyana wa kotun cewar ba su samu daidaito ba, don haka yake roƙon kotun ta shigo da Malam Ibrahim Shekarau cikin shari'ar, saboda tun farko shine ya ba da kyautar wajen. Kotun kuma ta amince, har ma ta sanya ranar 17 ga wannan wata da muke ciki domin masu ƙara su bayyana da'awarsu. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu ƙara, wato Barista Usaini Makari. Ya kuma ce a baya lauyan wanda suka yi ƙara ya ce za su yi sulhu, amma ba su neme su ba, kuma don haka suke roƙon a shigo da Malam Ibrahim Shekarau.
Kasancewar ba mu samu mun gabatar da da'awanmu ba, saboda akwai jigajigai wanda wajibi ne ma a shigo da su cikin wannan shari'a din, kamar shi Malam Ibrahim Shekarau da kuma waɗansu wanda babu su a ciki, kuma wajibi ne ya kasance an sako su. Ke sa muka roƙo ga kotu kuma a sada su da sammaci, wanda kotu muka roƙi a bamu gajeriyar rana, kuma aka bamu sati 2 don mu dawo mu gabatar da da'awanmu cikakkiya a gaban wannan kotu.
Kazalika, ya yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan wanda aka yi ƙara, wato Barista Shehu Mayaƙi, ya ce sai ya nemi izinin magana, amma har lokacin da muke haɗa wannan rahoto ba mu ji daga gare shi ba. To wannan kenan. Hayaniyar yadda ake zargin wani mai mota ya yi tafiyar ruwa da wani jami'in hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa kenan, da jami'in ke ƙoƙarin tsayar da motarsa bisa zargin saɓawa dokar hanya. Lamarin dai ya yi sanadiyyar jikkata jami'in hukumar, har ma ake zargin ya taka masa ƙafa ya kuma bar shi magashiyan. Shi kuma direban ya cika wandonsa da iska. Lamarin dai ya faru ne a kwanar kasuwar titin Sharaɗa zuwa Ja'en da yammacin yau Talata. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano Abdullahi Labaran ya tabbatar da faruwar lamarin.
A yau wani ibtila'i ya samu ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, wanda wani direban Toyota Yaris ya zo an tsaye da shi ya ki tsayawa, wanda ya samu ofisan mu a gefen hanya, dokarin guduwa ya zo ya taka shi, wanda kuma yanzu a halin yanzu mun kai wannan ofisa namu asibitin Murtala, wanda an tabbatar cewa ya samu karaya kafa. Kuma bayan nan muna jan hankali ga shi wannan direba da ya aikata wannan abu, ya tabbatar ya kawo kansa ko kuma ya kai kansa ga hukumar 'yan sanda mafi kusa kafin mu kama shi.
Yanzu haka dai, tuni hukumar na gayyatar mai motar da ake zargin da ya kawo kansa ko kuma su yi amfani da bayanansa wajen kamo shi. To Allah ya kyauta ya kuma kiyaye gaba, amin. A nan kuma kwamitin karta kwana na kawar da gine-gine da aka yi su ba bisa ƙa'ida ba ya ci gaba da sanya alamun gargaɗi ga masu yin gine-ginen da ya saɓa wa doka a rukunin gidajen birnin Kwankwasiyya. Har ma a yayin sanya rubutun gargaɗin, sakataren mulki da gudanarwa na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano, Alhaji Hamid Sida Ali, ya bayyana cewa suna wannan aiki ne don dawo da birnin kan tsarin da aka zana shi a baya.
A cikin aiwatar da aikinmu na tsabtace tsarin gine-gine a jihar Kano da kuma kawar da ayyuka na ɓata gari na zamba akan harkokin filaye, shi ne dalilin da ya sa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ƙaddamar da wannan kwamiti. Kuma a kowane lokaci muna bibiya, muna zazzagawa cikin jihar Kano domin mu tabbatar da mun tsabtace irin yadda ake gine-gine a jihar.
Bugu da ƙari, Hamidu Ali ya yi kira ga al'ummar jihar Kano kan su yi ƙoƙarin sabunta takardun mallakarsu na gidaje da filaye domin kaucewa masu yin takardun mallakar na jabu.
Gwamnatin jihar Kano ta fara tsarin tantance takardun filaye a jihar Kano, wanda shi wannan tsari zai tabbatar da an inganta tsarin takardar fili ga al'umma, kuma za a samu cikin sauƙi, kuma zai kawar da aikin wato ɓata gari na yin jabun filaye. Jama'a da su fito su kawo takardunsu na fili a tantance kuma a samo musu sababbi masu inganci.
A ƙarshe Hamid Sida Ali ya jagoranci rushe wani gida da aka gina shi ba bisa ƙa'ida ba a rukunin gidajen birnin Kwankwasiya na biyu. Yanzu kuma sai labarin wani ɗan ƙasar Japan Mai suna Akihiko Kondo, wanda ya auri wata 'yar tsana mai siffar fitacciyar mawaƙiyar nan mai suna Hatsune Miku da ake sakawa a sautuka a shekarar 2018, wanda ya yi bikin cikarsu shekaru 6 da ita. Wakiliyar Azima Sani Haruna tana da ci gaban labarin.
Irin wannan aure da ake samu yawanci yana nuna ƙauna da sadaukarwa. Wannan irin ƙauna da ake samu tana da sabon tsari, kamar yadda ɗan Japan wanda ya auri 'yar tsana Hatsune Miku a cikin shekarar 2018, har yanzu yana farin cikin aurensu kuma yana sa ran bikin zagayowar cikar shekarunsu 6. A cewar jaridar South China Morning Post, Akihiko Kondo mai shekaru 41 da ya wallafa a shafinsa na Instagram takardar shaidar kek ɗin da ya siya domin murnar zagayowar ranar aurensa da 'yar tsana, wadda ta zo daidai da ranar 4 ga watan Nuwamba. Kek ɗin yana ɗauke da saƙon, "Ina son Miku sosai, barka da cikar aurenmu shekaru 6." Ana ta zolayarsa a wajen aiki, kuma sakamakon haka an gano yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
To ai dama kowa da kiwon da ya karɓe shi. Kafin mu je fanninmu na neman taimako, a madadin shugaban kamfanin H&C Commodities Kano Free Trade Zone Fanisau a nan Kano, Alhaji Abdulkadir Bala Madigawa na taya kwantarolan kwastam shiyar Kano da Jigawa Dauda Ibrahim Chana murnar samun gagarumar lambar girmamawa ta CGC da ake baiwa zaratan masu ƙwazo a hukumar hana fasakwauro ta ƙasa. Babu shakka an aje ƙwarya a gurbinta, domin kwantarola Dauda Ibrahim Chana ya cancanci wannan lambar yabo bisa jajircewarsa da sadaukar da kai a aiki tuƙuru. Don haka ne ma Alhaji Abdulkadir Bala Madigawa yake miƙa saƙon taya murna da fatan alkhairi ga wannan bawan Allah Alhaji Dauda Ibrahim Chana. Wannan dai saƙo ne daga Alhaji Abdulkadir Bala Madigawa. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda wata baiwar Allah uwar 'yan biyu ta shigo filin Inda Ranka tana neman taimakon madara, wanda ta ce 'ya'yan nata ita suke sha kuma ba su da halin siya. Sai kuma wata baiwar Allah mai lalurar ƙafa wadda take neman bayin Allah da su taimaka mata da keken guragu sakamakon wahalar da take sha wajen neman abincinta ita da yaranta. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Yusuf Ali Abdallah da Bashir Sharfaɗi, sai Zainab Aminu Bakuri. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.